Subscribe, sannan ƙararrawa, sannan ku danna like.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci, kuma barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri namu mai suna Daga Taskar Gidan Magani Herbal Center. Shiri na musamman da ya saba kawo muhimman bayanai akan magungunan gargajiya tare da koyar da hanyoyi masu sauƙi da mutum zai iya sarrafa maganinsa da kansa kuma a gidansa don taimakon kansa da iyalinsa in Allah ya so ya yarda. Insha Allahu a yau, in Allah ya amince mana, zan kawo ɗan ƙwarya-ƙwaryen bayani akan maganin da ƙwallayen dabino yake wa ɗan adam. Babu shakka dabino wani tsiro ne mai girma mai kuma tarin albarka, sannan ga dogon asali. Wannan tsiro mai albarka, komai na jikinsa yana da irin amfanin da yake yi ga lafiyar ɗan adam. Ganyensa, iccensa, jijiyarsa, ‘ya'yansa. Da yawa daga cikinsu mun yi bayanai a kansu da irin amfaninnikan da suke yi, amma yau in Allah ya yarda a kan ƙwallon dabino zan yi bayani da irin fa'idar da yake da shi ga lafiyar ɗan adam. Da farko dai, idan mutum yana fama da matsalar sanyi na jiki, ma'ana sanyi wanda yake haifar da ƙaiƙayin jiki ko ya sa mutum duk jikinsa ƙyasbi ya fito da makamantan haka, a taƙaice dai sanyi na jiki. Idan kana son ka magance shi cikin sauƙi, sai ka samu ƙwallayen dabino kimanin wanda yawansu ba zai wuce cikin gwangwani ɗaya ba, kamar misalin gwangwanin madara. Daga nan sai a samo ruwa misalin kofi 5, sai a jiƙa wannan ƙwallayen dabino, a bar su su kwana a jiƙe. Idan suka kwana, da safe sai a ɗauka sai a ɗora su a kan wuta tare da wannan ruwan, ba tare da an canja ruwa ba, ba tare da kuma an cire ƙwallayen dabinon ba, sai a hau dafawa. Sai ya tafasa sosai yanda ya kamata, daga nan sai a sauke, sai a tace ruwan, ma'ana a fitar da ƙwallayen dabinon kenan. Bayan an fitar da ƙwallayen dabinon, shi kuma ruwan sai mutum ya ajiye shi ya riƙa kurɓarsa kofi ɗaya da safe, kofi ɗaya da yamma. Ko kuma idan mutum yana da kamar ƙarancin shekaru daga 15 zuwa ƙasa, to sai ya riƙa shan rabin kofi da safe, rabin kofi da yamma. In Allah ya yarda za a samu sauƙi daga matsalar sanyi na jiki. Idan kuma sanyin na mara ne, kamar wanda yake sa wato ciwon mara ga mata, ma'ana irin matsaloli na al'ada, ko kuma a wajen namiji yana haddasa masa rashin kuzari ko ya haifar masa da wato raunin gaba ko zuƙewar gaba. Idan ana son a magance matsalar, bayan an haɗa kamar yanda na faɗa ɗin nan, in an tace ruwan dabinon kafin ya huce, sannan sai a je a ɗauko ainihin wato garin hulba da garin albabunaj. In aka same su, sai ya zamana cewa an daka su, yawansu ya zama ɗaya a wajen haɗawa. Wannan ruwan kofi 5 sai a zuba masa cokali 3 na garin albabunaj da garin hulba. Daga sannan sai a rufe shi a bar shi ya huce tare da maganin, ma'ana ba dafa su za a yi tare da wa'incan abubuwan ba. Shi kenan sai mutum ya riƙa sha, amma shi in za a sha kar a sha sama da rabin kofi ko da babban mutum ne. Haka kuma idan mace ta kasance budurwa ce, to ta sha ƙasa da rabin kofi, amma in tana da aure za ta iya shan abin da ya kai rabin kofin in Allah ya so ya yarda. Daga nan za a samu sauƙi, za a rabu da wannan matsala salin alin cikin yardar Allah.
Babu shakka wannan haɗin magani ne mai ƙarfi, mai saurin kama jiki. Zan taƙaita a nan, sai kuma wani lokacin idan Allah ya sake sada mu. Da haka nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.